Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka maida kyamarar wayanka ta Android ta koma kamar na iPhone. Amma kafin mu je ga nuna muku abin da nake so ku gane, idan ka manta baka danna mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan kai share, ka tura ma abokanku a social media. Abin da nake so in nuna muku shine kowace waya ta Android, kyamarar wayarta tana zuwa da default setting na wayar ne. Sannan wayar kuma kowacce akwai iya ƙarfin setting ɗinta wanda ba ta wuce wannan. To za ku ga cewa iya abin da aka ba ta ƙa'ida shi za ta yi. To wannan hanyar da zan nuna muku shine idan ya kasance kana buƙatar wayarka, kyamarar wayarka ta ƙara ƙarfi, ta baka hoto clear, musamman ga masu mu'amala da hotuna. To abin da za ka yi shine farko sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store kamar haka, idan ka shiga cikin Play Store kamar haka, abin da za ka yi na gaba, daga nan wajen searching sai ka rubuta kyamara. Sai ka rubuta camera 360. Za ka rubuta camera 360. To ga su nan, ga su nan kashi kashi. Ga su nan kashi kashi. To wanda za ka yi amfani da ita dai shine wannan. Kun ganta nan gurin, za ku ga size ɗinta ma, za ku ga size ɗinta ma yana da ɗan nauyi. Kun ganta nan. Sannan ga wata nan, idan wannan ba ta yi maka ba, ga light ɗinta wanda za ka ɗauko, wanda wannan ita ba ta da nauyi. Wasu wayar za ka ga tana selecting ko ka amfani da wannan ko ka amfani da wannan. To mu dai da wannan za mu yi amfani. Misali, kun ganta? Kun ga icon ɗin, kun ga yadda icon ɗin kyamarar yake. Haka take. Idan ba ku gane ba shine za mu ajiye muku link ɗinta a description. Abin da za ku yi, sai ku zo ku danna install. Za ka danna install a kai. Bayan ya gama installing, gashi nan yana installing, ku ɗan jira. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe domin samun duk wani bidiyo da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana liking domin bidiyon ya yaɗu, sannan ku yi share ku tura ma abokanku a social media. In kuna da wani ƙarin bayani kuma, ku yi mana comment domin mu ba ku amsa insha Allahu. Gashi nan yana installing, ku ɗan jira shi dai. Kuma application, idan kuna so ku gane yana da amfani, bayan kun zo Play Store ku ɗau ƙasa, bayan kun shiga cikin application za ku ga bayanan mutane da yawa waɗanda suka yi amfani da application ɗin. Da haka ne za ku gane cewa eh, wannan yana da kyau. Application ɗin nan yana da kyau. Gashi nan dai yana installing. Yana da facility da yawa. Saboda haka shi yasa na ga ya dace in kawo muku domin cewa zai amfani wasu, musamman masu mu'amala da kyamara kala kala. Zai ba ku dama ku ɗauki hoto, zai ba ku dama ku editing na hoto duk da wannan application ɗin. Duk da wasu sun san da shi, wasu kuma ba su san da shi ba, wasu ba su san amfanin shi ba. To sakamakon haka ne na ga ya dace in nuna muku saboda dai kowa dai ya zuwa shi ma ya amfana da wannan abu. To bayan ya gama installing, abin da za ku yi na gaba shine sai ka zo ka danna open misali.
Kun ga fuskan application ɗin, za ku danna open kansa. To idan ya gama, zai zo ya ba ku zaɓi nan gurin, sai ku zo ku yi enable ɗin shi. Nan ga wani alamun baƙi haka zai fito, sai ku danna enable. Nan sai ku ba shi dama allow, ƙara ba shi dama allow, ya danganta ga wannan. Sannan sai ka zo ka danna wannan baƙin ka ce get start. Kun gani? To wannan shine fuskan application. Nan idan za ka yi editing na hoto shine za ka yi, nan kuma shine za ka yi amfani da shi. Kun gani inda hoton za ka ɗauko ka yi wannan ɗin shi kenan. To wannan shine fuskan kyamaran, kun gan shi nan? Wannan kun ga zai shiga cikin kyamaran wayan ku. Akwai hoto, za ku ga abin da ya wannan. To kun gani ko? Abin da nake so in nuna muku kenan. Saboda haka kada dai mu ɗebe ku abin da wannan. In kuka shiga ciki za ku ga saite-saite da yawa wanda za ku bi ku sassaita yanda kuke ra'ayi duk masu mu'amala da kyamara. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan bidiyon ya burge ku, danna mana like, ku mana share, ku danna mana alamar subscribe domin samun bidiyon da zarar mun ɗaura.